Assalamu alaikum, ina muku barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan in kuna da wato in kun miss shirye-shirye mu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, na watanni da shekarun da suka wuce, duka za ku same su kan website mu na Kibla FM, www.kiblafm.com. A wannan lokacin ga akwai wani bawan Allah da zai kasance tare da mu, yana base daga Katsina State, Nigeria. Ana kiran shi Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, shi ke tare da mu, kuma ina mishi sallama na musulunci, ina ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mustapha.
Sheikh, muna murna jin muryanka, da fata kai da iyalinka kuna cikin koshin lafiya.
A lafiya kalau, Mustapha.
Alhamdulillah, Sheikh, akwai wani magana da za ka zo kai muna. Ina ce gabanin wannan magana kuma Kibla FM ka ba mu a wato explanation kaɗan game da wannan topic ga. Ka ce zamanin nan duk duniya ana fama da wannan cuta, wato ciwo na coronavirus, wannan annobar da yake ya sa mutan duniya an zafi, ana fama yanda za yi, wasu na ƙoƙari su samu magungunan, wasu kuma su wato ya bari an saura gidaje ba fita. To she kai ka ce kaman ka yi bincike ka gan kamar wannan cuta na coronavirus, ciwon ya zo ya tona asiri wasu hadisan ko hadisai.
Haka ne, gaskiya ne.
Gaskiya da daman mu da muka ji wannan magana she shige muna duhu, kaman ta yaya wani annobar da ta zo duniya na fama da wannan ciwon, she kai kuma ka ce kaman wannan ciwon ta zo ta tona asirin hadisan, kuma ta tona asiri na hadisai. Ina son ka doki minti wato 35, 35 minutes. Ka buɗe muna magana, ka walwale muna magana. Me yasa kake fada haka nan cewa coronavirus ta tona asirin hadisi? Muna so ka muna bayani bayan ka kare wannan minti 30 ko 35 a saya wurin nan ya so na sake shigowa mu shiga cikin wasu tambayoyi. In akwai wasu members da umma kuma da suke da wani tambaya ne, su miko maka tambayan na. Bismillah, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka on Kibla FM.
To, alhamdulillah Mustapha, kamar yadda kai magana, lallai coronavirus cuta ce wadda ba wani ɗan adam, kowane aƙida yake na addini kuma kowane irin harka yake na kasuwa da zai yi murna da faruwarta. Abu ne da muke addu'a Allah ya yi ma al'ummar duniya baki ɗaya. Kuma a irin wannan addu'a ba za a yi irin addu'an da wasu ke yi su ce Allah ya yaye ta a ƙasashen musulmi ba. A'a, Allah ya yaye ta a duk faɗin duniya, tunda baka isa ka rayu dama kai kaɗai ba. Kuma ba wanda zai murna ya ga cewa bala'i ya faɗa ma wani. Don na farko, tabbas wannan cuta ta zo ta tona asirin hadisai da ake liƙa su ana cewa annabi ne ya faɗa. Kuma a wannan rana ta 12 ga watan 4 shekara 2020 miladiya, in ji malaman tarihi, to zan iya cewa taken wannan shiri shine an yi walƙiya gari ya waye. Kuma zan yi addu'a ga wannan gidan rediyo na Amerika da sauran al'ummar duniya kaf da ke sauraro, muna fata Allah ya albarkaci wannan rediyo da sauran. Wato, kamar yadda na ce, wannan coronavirus ta tona asiran hadisai, ta ƙara tabbatar da hadisai ba ruwan Annabi Muhammad da su. Wannan hadisi irin su Bukhari, su Muslim, su Muwaɗɗa da sauransu, Annabi Muhammad Alƙur'ani aka bashi. Wato, idan ka diba cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1880, kuma ka ƙara dubawa a Muslim, hadisi na 1379, ca suka yi Makka wal Madina la yadkhuluhuma ta'un. Wato Makka da Madina wai annoba ba ta shiga cikin garinsu. Saboda haka annoba wai ba ta shiga garin Makka, ba ta shiga garin Madina. Duk wani mai karanta hadisai yana sane da waɗannan hadisan. To amma babban abin mamaki shine gashi yau Ba wai magana a ce ma Makkan ko Madina ba, family na sarautar Saudiya mutum 150 yake ɗauke da wannan cutar, yanzu haka an killace su. Sannan kuma garin Madina, binciken da aka yi ranar 10 ga watan 4 shekara 2020, akwai mutum 104 waɗanda suke da shi. Sannan a kaf ƙasar Saudiya a wannan binciken sun tabbatar mutum 4,033 ke da shi, kaga ya mafi adadin wanda suke Najeriya. Sannan kuma waɗanda cutar ta kashe mutum 52 ne a wannan lokacin. Waɗanda suka warke kuma 720. Sauran waɗanda yanzu haka suna da cutai su ne mutum 3,261. Kaga kenan hadisan nan da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wanda kuma duniyar malaman hadisi sun tabbatar wai ingantattun hadisai ne, to sun ce wai wannan ba yadda za a yi cuta ta annoba, wai annoba ba ta shiga garin Makka da Madina. Kaga wannan hadisan nan, annoban nan ta zo ta yi kwandam da su. Wannan ɗaya ke. Muna tare, Mustapha?
Ana jin ka, bismillah Sheikh.
Yawwa. To sannan sai kuma idan ka diba, shi ma Ibnu Majah ya ruwaito hadisi cewa wai daga Jabir ɗan Abdullahi cewa ruwan Zamzam wai suna maganin kowace irin cuta. Ruwan Zamzam waɗanda ake sha a Makka ana yi guzurinsu. Idan ka diba Ibnu Majah hadisi 1018, an Jabir bin Abdullah yaqul sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul ma'u Zamzam lima shuriba la. Wai ruwan Zamzam yana maganin kowace irin cuta. Saboda haka wannan labarin labari ne da damfara, bai da alaka da Annabi Muhammad. Amma inda wannan hadisin da gaske ne, to ya kamata yanzu a buɗe ruwan Zamzam ɗin nan a ba kowa ya sha shi ya mashi maganin coronavirus. Kaga wannan zamani kaɗai gashi ya zo ya karyata, amma in gaske ne, me dalilin da yasa an rufe ruwan Zamzam ɗin? A ɗebo a ba da a sha a warke mana. Sannan kuma ga habbatu sauda, ita ma hadisi ya zo a cikin Muslim, hadisi 5200, hadisi na 2215. Idan ka diba, Muslim ya ruwaito shi, Bukhari ma ya ruwaito a 5688, Muslim kuma a 2000, lamba ta 2215. Sannan Turmuzi ma ya ruwaito a lamba hadisi ta 2041 cewa alhabbatu sauda shifa'un li kulli da'in illa sam, cewa wai habbatu sauda tana magance kowace irin cuta a duniya in ba mutuwa ba. Kaga wannan tsari ne na damfara, a ɗauko magani ƙwara ɗaya a ce wai yana maganin kowace irin ciwo. Kenan so kake ka ce ma habbatu sauda tana maganin S, tana maganin ciwon suga, tana maganin hawan jini, tana maganin ulcer, tana maganin coronavirus. To a ɗauko ta mana a sha, tunda an ce maganin mutuwa kaɗai ke ba ta iya yi. Kaga wannan labarin bai da alaka da Annabi Muhammad. Kaga waɗannan malaman masu liƙawa Annabi ƙarya su ce akwai wani abu mai suna hadisi bayan Ƙur'ani, Bature ma ya fi su hankali, wanda baya sallah, wanda aikinsa bincike na likitanci kawai, don ba wani mai hankali da zai ɗaga magani ɗaya ce shi ke maganin kowace irin cuta a duniya. Kuma kalmar habbatu sauda da aka ce kawai, an ce fa baƙar ƙwaya ne kawai da Larabci. Sannan kuma muna tare?
Ana jin ka duniya, yi bayanin Kibla FM, na'am.
Hatta tsari da ake yi, kaga an ware wasu magunguna, an ware, an rubuta wannan habbatu sauda, wannan ma'u Zamzam, wannan kaza, sai a rubuta a ce Islamic chemist. To wannan kalmar kanta damfara ce, domin ba wani magani da aka ware aka ce wannan magunguna ne waɗanda suke ma musulmi kaɗai. Amma in an ɗauki maganin an sha, shi magani ana yin shi ne don ɗan adam kawai. Yanzu kai duk magungunan da ake yowa na ciwuka da kake zuwa kemis ka saya, idan su kuma Kiristoci suka ce su ma ga nasu iya na Kirista ne za a ba a sha, sai kuma ka ware ka ce ga iya na musulmi su za a ba a sha. Kaga wannan ƙarshen ƙabilanci kenan, da kuma rishin sanin ma harkar kasuwa ɗin, da kuma abin da zai kawo bambanci ya raba kan al'ummar duniya. Sai ka ware ka ce wannan magunguna ne amma musulmi kadai za ka ba a sha su, shi sunan su ma magungunan musulunci. Saboda haka shi duk abin da ka sani na magani, wanda duk ya sha shi To zai iya masa amfani ko yana sallah ko bai sallah, ko kirista ne ko pagan ne mara addini, sunan abun kawai magani. Sannan kuma yana daga cikin tsare-tsare irin waɗannan magungunan shine za a ware abu a baka a ce to bari a baka wannan na ruƙiya ne, amma shi wanda ya zo kuma ya maka wannan karatun ruƙiya zai iya zuwa ya ce ma bori haram ne, alhali kuma duka tsari ne abu na bokanci. Yanzu ga ma'u Zamzam ɗin da aka ce yana magance komi a duniya, amma an rufe shi. Don haka shi ruwan Zamzam ya zo gari mai daraja, domin ba wanda zai musanta Makka tana da daraja. Allah ya ambaci darajarta, ya faɗi kimarta a cikin Alkur'ani. Amma wannan ruwan ba ambace su aka ce wai suna magance komi ba, suna dai maganin kishirwa, yanda zaka sha fiyo wata ko kuma ka sha ruwan roba, in ɗan Najeriya ne kai ka sha ruwan faro ko Swan wata, haka ruwa ne da ke maganin kishirwa, amma ba za ka ce wai shi ke magance komi ba. Babu, wannan ba tsari ne na addini ba. Sannan kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya yi magana idan cuta ta samu ɗan adam, kuma dalilai da dama da ke nuna maka cewa cutar za ta iya shiga garin Makka, cewa aka yi wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashir sabirin. Allah ya gaya wa mutanen duniya ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, ku shirya za mu jarabce ku a wani lokaci bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, shine hatta matsalar tsaro za a iya samu a garin. Wal ju'i, za a iya samun matsala ta yunwa a ko ina, Allah bai ma wani wuri iyaka ba. Wa naqsin min al-amwali, za a iya samun matsalar talauci ko Makka ko a ina, don wala nablu wannakum, kum ɗin nan mukhadab ce, ana magana da al'ummar duniya ne duka. Wal anfusi, taji annoban mace mace, Allah ce za a iya sako annoba ta mutuwa da Makka da Madina da kowane gari. Wasamarat, za a iya samun tawaye ‘ya'yan itatuwa a kowane gari, Allah zai iya jaraba mutane a haka. Sai Allah ce amma in wannan jarabtar ta zo, wa bashir sabirin, kai ma masu haƙuri albishir cewa in kun jure Allah zai iya yaye maku wannan matsalai. Kenan wannan yana nuna maka waɗancan hadisan kwandam ne, ba karantarwar Annabi Muhammad ba ce. Don haka in ana neman musulunci tsantsa wanda bai da mis, ba zai haɗa ku faɗa ba, kuma magana ba za ta zama ƙarya ba har abada, ku aje hadisai ku dawo Ƙur'ani. Domin duk bala'in da ya same ku, addu'a Allah ya ce ku yi. A cikin addu'a idan Allah ya so sai ya kawo maku salar warkewa abun. Ga likitoci suna bincike, ko kuma kuna ta yin addu'a. Waɗanda suke da ilimi a cikin ku kuma su ci gaba da bincike, in Allah ya so sai ya kawo maku mafita. Dalilin addu'a ku sai Allah ya kawo likitoci ƙwararru su binciko su gano maganin wannan matsalai. Kuma a cikin addu'a ku Allah ya ce zai yaye maku ne amma in ya so. Yace qul ara'aytakum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'atu a ghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin. Yace bal iyyahu tad'un. Yace fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a. Idan kuka roki Allah akan abun da ya shafe ku na wani bala'i, sai ya ce sai ya yaye maku, amma sai ya kawo sharadi ya ce in sha'a, in ya so. Kaga ba wani garanti ne aka baka, kamar wancan habbatu sauda da ma'u Zamzam da aka ce ka'ida ne za ta magance komi a duniya, wai in ba mutuwa ba. Sannan kuma ƙarin bayani kan cewa a masu aikin hajji ma a garin Makkan rishin lafiya za ta iya samun su, ko su samu matsala ta tsaro, ko su samu matsala ta jinya. Qur'ani ya tabbatar da wannan. Don ya ce dama za ku shiga garin kuna amintattu, to wannan amincin bai hana kuma za ku iya samun rashin lafiya ba. Dan da ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama, sai da ya ce insha Allahu, sannan sai ya ce aminina. Muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Kenan za ku je ku yi hudda cikin aminci a ƙasa, amma da sharadi sai ce insha Allahu, in shi Allah ya so. Kenan kuma in ya so zai iya sama maku jarabawa, da ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. Sai ya ce mi wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga al hadi mahilla. Kaga labarin aikin hajji ne. Sai Allah ya kawo magana ya ce to faman kana minkum maridan, wanda ya kasance mara lafiya ne, kaga tashi ya je aikin hajji kuma bai hana rashin lafiya ta kama shi ba. Kaga ce akai faman kana minkum maridan, rashin lafiya. Can kuma da aka ce fa in usirtum, can kuma matsala ce ta tsaro, zai iya yiwa ku shiga garin ba a samu matsalar tsaro ba ku yi aikin hajji ba. Sai aka ƙara bayani aka ce aw bihi azan min ra'sihi, ko kuma yana da wata rashin lafiya a bisa kanshi. Kenan Alqur'ani karantarwarsa Duk abin da zai yi maka, zai gaya maka magana da ba ta canzawa har abada. Yau da Qur'ani ya bamu labarin za a iya samun annoba a Makka, za a iya samun ta kuma a ko'ina a duniya. Gashi ya tabbata annobai Allah ya jaraba Makka da ita, ya jaraba Madina, sannan hatta family na sarautar wurin yanzu haka, na sarautar Saudiya Makka, an gaya mana gashi a rubuce yanzu haka, ka hau intanet ka bincika, mutum 150 ke kame da ciwon. Kenan mu ba muna murna da ciwo ba, ba wanda ke murna ciwo ya samu ɗan adam. Amma abin da muke maido hankalin duniya su ne su kalli cewa ƙarya aka yi wa annabi, waɗannan hadisan ba na manzon Allah ba ne. Don bai yiwuwa inda manzon Allah ne ya faɗi waɗannan hadisan kuma maganar ta dawo ta canza. Da Allah ya kira Qur'ani magani ne lima fi suduri, in dai mutum na karanta shi, kaga ba a ce maka zai magance maka ciwon ulsa ko zai magance maka ciwon hawan jini ko zai magance maka ciwon kaza ba. Da ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, sai ce wa shifa'un lima fi suduri. To mene ne shifa'un waraka lima fi suduri? Sai qul a'udhu bi rabbin nas ta ma bayani. Zai magance maka allazi waswisu fi sudurin nas. Matukar kana karanta shi da imani, to shakku cikin ibada Allah zai cire ma shi. Dan haka kenan idan muka kalli abin da Qur'ani ke karantar da mu, baya warwarewa har abadan duniya. Duk abin da Qur'ani ya faɗa magana tana nan ba ta canzawa. Kuma samun aminci a garin Makka, Ibrahim ya yi addu'a tuntun. Shine wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati. Muna tare?
Ai bayani, muna sauraron kon Kibla FM, Sheikh Yahya Masussuka.
Man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kenan Annabi Ibrahim ya yi addu'a akan wannan gari, ya neman masa aminci, sannan ya ƙara yin addu'a wa iz qala Ibrahim da zabni wa bani an na'budu al-asnama. Kenan Annabi Ibrahim ya mashi addu'a wannan gari na amincewa da albarka, amma kuma take Allah ya kawo ayoyi ya ce to ba zai hana kuma garin nan ya iya samun jarabawa ba. Wata ran ana iya yin annoba, wata ran a yunwa, wata rana a samu fari, wata ran duk abin da ake jaraba kowane gari to za a iya jaraba Makka da wannan jarabtai. Kuma ire-iren waɗannan hadisan dama suna nan birjit, ke dalili ya kama wasu hadisan kake gane illarsu. Yanzu ka kalli makabartan Makka da Madina, Baqi'a da Hajun. An ce waɗannan makabartun guda biyu, wai ranar tashi alkiyama za a kama makabartun ne kawai a zazzage su cikin gidan aljanna, ba za a yi masu hisabi ba. Kaga wannan duka hadisai ne makamantan irin waɗannan waɗanda sai wani dalili ya kama sannan ka iya sanin. Yanzu inda za mu kwana lokacin kafin annoban nan ta faru, mu kwana muna cewa annoba za ta iya shiga Makka, za ta iya shiga Madina, saboda Allah ya faɗa a Ƙur'ani. Waɗannan hadisan za a kawo mana su ce a'a, ai ga hadisi ya tabbatar, ko kuma ku faɗi inda annobai ta shiga Makka ko Madina. Da abun bai faru ba da wannan za a yi musu. Amma da yake yanzu abun ya faru, ba zai iya ƙaryatuwa a idon duniya ba. Sai dai kuma waɗannan hadisan yanzu ban san yadda za a yi da su ba, amma za mu ba da fili masu kira su kira, mu ji waɗannan hadisan da ke rubuce cikin Bukhari da Muslim. Ya za mu yi da su? Bukhari za mu ƙaryata, mu ce abin da ya faɗa annabi bai faɗa ba, ƙarya ya ma annabi, ko so kake ka ce mani eh da gaske annabin ya faɗa amma magana ta zo ta rushe? Allah ya gaya mana duk abin da annabi ya faɗa, in dai kalma ta addini ta fito bakin manzo Allah, to gaskiya ce. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi bai magana ta son rai, idan ka ji yayi magana to wahayi ne yuha wanda ake yi masa. Kenan wa in tuti'uhu tahtadu, may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kenan in dai annabi ya faɗi magana, to wannan magana haka take. To ni na yi imani hadisan nan da ake karanta mana ana cewa annabi ne ya faɗe su, irin su Bukhari, su Muslim, Muwadda, Tirmizi, Nasa'i, kaf su ba ruwan annabi Muhammad da su, bai ma san an yi su ba balle yayi addini da. Amma kuma ni na yi shekaru ina faɗa, in ka Musa to yau ga corona ita ma ta zo ta faɗi. Mu ga in ka ƙaryata Yahaya Masussuka, to zo ka ƙaryata corona. Ga dai corona an tabbatar an ce annoba ba ta shiga Makka da Madina, amma ta shiga cikin garin Makka da Madina, sannan ta je har gidan sarauta ta kama mutum 150. Kuma adadin mutanen da suka kamu da corona a ƙasar Saudiya sun fi adadin mutanen da suka kamu a Najeriya. Mu da hadisi ya tsallake mu bai magana ba. Yanzu mu Duka 3,000 da wani abu, 300 da wani abu muke. Ita kuma tana mi? Tana 3,033. Mu kuma duka muna 300 da wani abu ko 400 ba kai ba. Kenan ka kalli abun, ina so ka gane hadisan ba magana Annabi Muhammad ba ne. Muna tare?
Muna tare on Kibla FM. Bismillah.
Saboda haka to duk wani mutum wanda yake da magana akan wannan, wannan shine abun da muka buɗe magana da shi. Allah ya faɗa a Ƙur'ani cewa annoba za ta iya kama kowane gari don ba a ware ko gari ɗaya ba. Amma ga su Bukhari da Muslim a hadisai sun ce annoba ba ta shiga Makka da Madina. Shi hadisi har tallar dabino ake, ka je ka diba hadisin ajiwa, yana nan, wani dabino ne a Makka sai ake cewa ai duk wanda ya ci wannan toran nan kunama ba za ta halbe shi ba, kayya kayya. Albata ne kawai, tallace wasu masu dabino ne suka shirya suka kawo wannan hadisin. Shi ma wannan ma'azan din ruwa ne kawai na maganin kishirwa. Wasu suka zo suka ci gaba da tallata ruwa kawai, ba wani abu ba ne. Shi ma wancan habatu sauda abu ne kawai na talla, harka ce ta kasuwa, ba magana ne na maganan addini ba. Ka ware kuma wasu magunguna ka ce wai magungunan musulunci ne, Islamic chemist kaza kaza, a ce to wannan za a yi rukiya, za a ba wannan ai kaza da sauransu. Duk maganganu ne. Magani kowane ɗan adam duniya aka ba zai yi aiki a cikin jikin shi. Kare ma kashe ma kanka kasuwa kake yi. Idan kana harkar kasuwa, musulmi zai iya zuwa ya saya, kirista ya saya, pagan ya saya, amma da ka ware ka ce to wannan magani ne amma wai na musulunci ne kadai, to ya nuna kai baka san ma harkar kasuwa ba, domin a ka'ida babu inda Allah ya kawo irin wannan tsarin a cikin addinin shi.
Na'am. Mun gode maka Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM www.kiblafm.com. In mutum ka min shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka za ku ya ku saulara kan wannan website na, ku hau, ku search, kun sami shirye-shiryen nan. Wato, Sheikh Masussuka, wai na sai kan bakan shi bai janye ba. Wai wannan hadisan nan, wai manzo Allah bai san da zaman su ba. Gashi nan wai hadisi ya ce annoba da wannan ciwo-ciwon nan bai shiga Makka da Madina. Gashi nan coronavirus ya penetrate wuraren duka, an kukulle wasu masallatai nan. Wai wanga alama ne, in ji shi. Za mu je straight to the phone lines domin ƙarancin lokaci, mu soma shigowa da kiran nan. Caller da ke kan line, salam, suna da kuma da ake kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Malam Fahad, barka da wannan lokaci, ina yi maku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Ina yi ma wannan gidan rediyo mai tarin yadda kuke ƙoƙari a ko da yaushe, ina yi muku fatan alkhairi. Shi kuma wannan
Na'am, a gyara sayuwa dan wa. Oh boy, dan wan ya suma magana ma ya samu problem da networking shi. Unfortunate, ya sake kira, an ba shi dama ya zo ya karkare, in fata alkhairi ne, in tambaya ne. Don wani Sheikh, wani lokaci fata alkhairi na zuwa sannan wutan ya biyo. Ka gani?
Haka ne, haka ne, gaskiya ne.
Ya kamata ya sake shigowa ya zo ya karkare wannan. Na'am.
Malaman duniya shine.
Kace shawarar da aka ba malaman duniya.
Shawaran da zan ba malaman duniya shine, na daɗe ina faɗin cewa hadisan nan na su Bukhari da Muslim da duk inda kaga wani hadisi bayan Qur'ani ƙarya ne, Annabi Muhammad bai ma san an rubuta shi ba, Qur'ani aka ba Annabi. To amma yau gashi ya tabbata corona ma ta zo ta tabbatar da abin da na faɗi, don hadisai sun ce ba ta shiga Makka, ba ta shiga Madina. To ina son gashi kuma abin ya tabbata ta shiga, kaga corona ta ƙaryatar da hadisai. In akwai wanda zai kare mu hadisan nan, ina son malamai su fito, ba sai mun tashi wata rana kuma su zo suna shiri suna ƙaryata mu ba.
Kun ji Sheikh Masussukan Kibla FM, wai gashi nan yana nan ready. Wanda ya ce ba haka nan ba ne, me shi ya kira ya zo ya ce ba haka nan ba ne, domin wai za ka ji wuya ƙwarai in ji shi, domin evidences da ke tare da shi nan wai suna da yawa, cikin su kuma kadan, wai kadan ya sake nan, sauran nan suna cikin wannan wato storage nan, wanda yake in ka zo in ka sake shi, shi mai sake on Kibla FM. In ka sake waya sake.
Amma yana son a fito a zo a yi maganan nan, a kawo wani abin da yake gashi nan magana Ubangiji a cikin maganar shi nan ba gaskiya ba ne, wai shi yake jira a yi. Kuma ga phone lines sun yi busy, muna so mu ba mutane dama su zo su yi wannan wato tambayan nan. Mun je straight to the phone line mu doko another caller.